Ko a matsayin mu na 'yan siyasa, kuma da muke alfahari cewa ba mu da ta wuce arewa, aka ce mai saurin kuka yana kawo hawaye da wuri ko? Shi sa muka ce ya kamata mu fara nema mu kanmu mafita kafin lokacin da za a zo a ce wannan yayi da ake na karɓa-karɓa a sake da shi arewa. Saboda in ka duba arewa har yanzu a siyasa muna tafiya a watse, wannan baya son wannan, wannan baya son wannan. Musamman mutanen da muke da arewa maso gabas, wato North East, muna cikin wanda muke ba da gudunmawa a siyasa, amma a kullum idan aka zo maganar shugabancin ƙasar nan sai a mai da mu saniyan ware. Wanda kuma duk lokacin da aka zo neman gudunmawa na siyasa, a duk wanda ya samu inda daga arewa ne muna ba ma daga arewa da ko ina muna ba da goyon baya 100%. So ni ina so in kira ne ga dukkan mutanen arewa, lokaci da za mu haɗa kai mu cire bambanci da ke tsakaninmu, saboda kara ce wannan ya fito daga North West ko North Central ko North East, ka yi tsammani dan ya tsaya zaɓe ba naka ba za ka yi shi ba. Saboda zaɓuka da suka wuce daga baya, in ka duba daga lokacin da aka da demokradiyya a ƙasar nan, mutanen North West kullum su suke zama shugabanni wanda aka tashi zaɓe muke zaɓen su. Ba ma duk lokacin da aka ce namu ya tsaya daga North East, sai ka samu mutanen North West ko su ɓata kuriyan ko kuma su ɗibi kuriyan su kai wani wuri.
Wataƙila Alhaji Ahmad Lawan, ya wasu za su kalli wannan magana taka baya da cewa Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP, wadda ya takarar shugaban ƙasar Najeriya a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP, daga shiyar arewa maso gabas yake, sannan kuma kake irin waɗannan batu. Kana nufi a arewa maso yamma ba su mara mishi baya ba a wannan takara nashi na shekarar 2023 kenan?
In ka duba duk lokacin da ya zama ɗan takara, arewa maso yamman ba sa mara mishi baya. Za ka samu su ɗauki ƙurin sun ba wani kuma su lalata. Ba ma shi kaɗai ba, duk mutumin da aka ce maka in ba nasu ba ne su ba za su yi ba, amma kuma su suna so in nasu ne kowa ya bi. So irin wannan abun a siyasa idon kowa na wayewa. Duk lokacin da aka ce maka mu mutanen North East muka ce to mu ma za mu zo mu haɗa kai da mutanen North Central, wato arewa maso na tsakiya kenan, za a samu problem. Saboda kaga mu a nan a North East muna da state guda shida, a North Central suna da state shida ko bakwai da Abuja. So kaga ka haɗa gaba ɗaya muna da almost state guda 13, which is kuma North West, wato arewa maso kudu, suna da state guda shida. So amma a kullum aka zo zaɓe za ka samu mu idan ɗanmu ya tsaya, ba ma magana ce kuɗai ba, duk mutumin da aka can ba daga North West tsaya ba, sai ka samu ba sa ba shi goyon ba. Irin wannan ba sa kawo mana haɗin kai arewa. Idan tsoffin da suka wuce da sun haƙura, mu da muke tasowa yanzu a sace ba za mu haƙura ba, saboda siyasa is a game of number. Na farko muna ganin muna da yawa, ya kamata a ce yanzu ne mu ya kamata a ba mu mulkin ƙasar nan. Saboda in ka duba yanzu daga mulkin soja zuwa kan mulkin farar hula, babu ɗan North East da ya taɓa zama shugaban ƙasa. So shi yasa muka ce idan lokaci ya zo aka ce an juya abin nan karɓa karɓa ya da arewa, muna ga ya kamata mu mutanen North East a ce an bar mu mu ka duk wanda ya kamata ya cancanta ya zama ɗan takara, ya zama mana shugaban ƙasa da goyon bayan su. Amma muddin suka ce ba za a ci gaba da ba mu goyon baya ba, to mu muna da dama yanzu mu haɗa kanmu, mu nemi wanda za mu haɗa kai da su, musamman wato mutanen arewa maso gabas da kuma mutanen arewa maso tsakiya, wato na Central kenan. Mu haɗa kai ma mu fitar da mutum ɗaya don in ya tsaya tsakar, to za mu haɗa ƙuri'un mu na a dunkule mu bashi.
Amma Honorable Ahmad Lawan, idan aka yi la'akari da irin mukamai masu muhimmanci da yankin arewa maso gabas ya samar, kama daga kan shi tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar zuwa ga kan mataimakin shugaban kasa na yanzu mai ci, wanda shi ma ɗan yankin arewa maso wato gabas ne, da kuma manyan mukamai kama daga kan matakin sakataren gwamnatin tarayya, ministoci manya-manya da makamantansu da wannan yanki na arewa maso yamma ya ta samarwa, kamar a iya cewa wannan ikirari naka na kamar wani yanki na wannan ƙasa na ƙoƙarin kamar fatale wani dama da kuke da shi na zama shugaban ƙasa, kamar baka kafa wani hujja da zaka dogara da shi ba.
To hujjar da dogara da shi shine in ka duba, sai ka duba tarihi. Shugaban ƙasa Shehu Shagari ya fito daga North West. Yar'Adua ya fito daga North West. Muhammadu Buhari ya fito daga North West. In ka koma mulkin soja, Yakubu Gowon ya fito daga North Central. Babangida ya fito daga North Central. Abacha ya fito daga North West. Sannan shi last president da aka yi, wato ya fito daga Niger, wato daga Niger, that's North Central. So in ka duba North East gaba ɗaya babu abin da ake bamu, ko mataimakin shugaban ƙasa da ake bamu fa sai aka yi ruwa rana kafa bar mana. Saboda in ka duba yanzu duk lokacin da aka ce maka ko wani mukami da aka bamu, za ka samu mutane North West kowa da ci. Kwanan nan baka manta ba, wani wadan brigade commander daga Kano Ba zagi da bai ma Malam Nuhu Ribadu ba. So in ka duba, saboda me? Saboda Nuhu Ribadu ba daga wurin sa fito ba, ya fito daga North East. Su ba sa jin daɗi wannan mukami da aka bashi na mai ba gwamnati shugaban kasa shawara akan maganar fannin tsaro. To wannan abin da nake faɗa kenan, mutanen North West na in ba sun yarda dukan mu abu ɗaya ba ne, ba za mu taɓa ci gaba a arewa ba. Saboda lokacin ma idon mu ya waye, muka lura cewa ashe ba sa son mu fa, to mu ma za mu haɗa kai da mutanen North Central mu ga cewa to mu ma in ba daga cikin mu dan takarar shugaban kasa ya fito ba, ba za mu yi ba. So kaga daga nan an samu rabon kawuna. Don haka mu muna kira gare su, wannan babbanci na rauni na abin da ake nuna mana na cewa in kai ba daga North West ba, ba za a ba goyon ba, shine muke kira ga cewa ya lokaci da ya kamata a daina. In ba haka ba za mu samu matsala a abin da muke nan. So shi kira da ni.
Amma Alhaji Ahmad Lawan, watakila ta yaya wannan tafiya kwalliya za ta biya kuɗin sabulunta, baya ga ana gani dama akwai rarraban kai a wannan shiya na arewa maso gabas da arewa maso yamma? Gashi kun ɗauko wannan tafiya kuma watakila kuma kuna sake neman ɓangarewa kenan ta yadda shiyan zai rabu gida uku.
To a ka duba already su raba, saboda shi sa nake gaya maka matsalar mu su ne. Duk lokacin da aka ce maka namu ya fito neman takarar shugaban kasa, ba za su ba mu goyon baya ba, ko su ɓata ƙuri'an ko kuma su ɗibi ƙuri'an su kai wani wuri. Amma idan nasu ya fito fa, mu muna ba da goyon baya. Shi yasa muka ce ya kamata a mana adalci. Mu ne ashe yin arewa, mu ne ba mu taɓa riƙe shugabancin Najeriya ba. So idan adalci za a yi, ya kamata mu ma a duba a ce ga lokaci, daga lokacin da kafa Najeriya zuwa yau ba ta ba mu dama a ce mu zo mu ba a ba mu mu gwada riƙe shugabancin Najeriya ba. So kullum duk lokacin da aka ce ɗanmu ya zama ɗan takara wani jam'iyya, za ka samu ana mishi makarkashiya, ana mishi abin tabbatar cewa bai samu ba. So shi yasa nake ga ya kamata lokaci yayi da yanzu ya kamata a ba mu dama. Duk lokacin da aka zo aka ce mulki ya da arewa, duk mutumin da ya fito daga North East bai kamata ma daga North West zo ce maka yana adawa da takarar da yake nan ba. To wannan shine muke ce maka su ne cibiyar arewa, su ya kamata su kowa da kowa. Amma idan suka nuna suna kyaman mu, duk lokacin dan mu ya tsaya zaɓe suna ga kamar ba za su yi shi ba, to a wajen ake samun matsala. Shi sa muka ga ce maka, nake ce maka mu mun fara tunanin cewa fa muna kamar ba sa son mu. Mu ma yanzu lokaci ya za mu haɗa kai a matsayin mu, ga mu guda shida a nan a North East, ga guda bakwai a North Central. In muka haɗa kai muna da 13, mu ma za mu kawo shugaban kasa.
Wasu za su ce watakila wannan magana taka shure-shure ne wadda ba hana mutuwa take ba, saboda wasu na zargin cewa watakila yanzu dama ya ƙare wannan shiya na wadda za a fitar ɗan takarar shugaban ƙasa kuma ya tarihi, wadda ko 'yan kwanakin nan akwai wani ƙudurin doka da ke shirin zuwa gaban majalisa ko gaban majalisa na cewa daga shiyar arewa ɗin akwai shiya da za a gabatar da ƙudurin doka ta yadda ba za su samu daman fidda ɗan takarar shugaban ƙasa ba a zaɓen shekarar 2027.
To a shi sa nake gaya maka, in za a yi mana adalci mu yanzu a arewa, ya kamata a bar 'yan takara su in za su tsaya arewa su fito daga North East kawai, saboda mu ne ba mu taɓa riƙe shugabancin ƙasar nan ba. So shi yasa muke kira tun yanzu, kar a zo lokacin yanzu kaga an mana na ɗaya, an mana na biyu, an mana na uku, ba za mu yi da mana na huɗu ba. Shi yasa muke kira tun yanzu, kar a bar arewan ta wargaje. Siyasa abu ne na gaya maka, bature ce is a game of number, kuma siyasa is a game of interest. Duk wanda kaga yana siyasa saboda interest nashi ne. Interest naka shine farko, shine na biyu, shine na uku. So don haka mu muna kira ne a matsayin mu na yan arewa, mu mutanen North East ba mu taɓa riƙe shugabancin Najeriya ba. So lokaci ya da ya kamata yanzu dukan su a haɗu a dunkule a ce yanzu ɗan takara daga arewa dole fito daga North East. So mu aka mana haka an nuna ana son ba a kyaman mu. Amma in ka duba tarihin wanda suka shugabanci daga arewa, da kan mulkin soja zuwa kan mulkin farar hula, babu inda ɗan North East ya taɓa zama shugaban ƙasa. In ka duba mulkin soja, na gaya maka mutanen North Central sun yi. In ka duba siyasa, zaɓe da ake na siyasa, mutanen su suka dinga yi. So mu ma mu kan ba 'yan Najeriya ba ne. So shi sa muke faɗa, idan ana so arewa ta zauna a dunkule, shine a ba mu dama mu ma a ce ku kawo ɗan takarar shugaban ƙasa daga wani ku hana kowa nema. Wannan shine kamata. Kaga an nuna mana cewa ana samu, ko da mun je mu samu ba, an nuna mana dai ana ƙaunar mu. Amma kullum ɗan mu ya tsaya taɓe, sai an je a wani abu dodorido, a ɗibi ƙuri'an ko a lalata ko a ɗiba kai wani shiya, sannan idan nasu yanzu kuma ce a zo mu zo mu bi.
Alhaji Ahmad Lawan, watakila za a zarge ka cewa waiwa kake wa sharan fage ne, duba da cewa daga wannan shiya da kake na arewa maso gabas, dan wannan yanki ya fito ya yi wannan takara, ya sake maimaitawa, ya sake maimaitawa, duka bai samu nasara ba. Yanzu watakila ko kuna hasashen tikitin nan zai iya barin wurin ku, shi isa kuke wannan magana, haka wasu za su ce.
Babu, ba haka ba ne. Shi yasa na ce maka duk mutumin da ya samu dama, muna da masu tsayawa takarar nan a wannan shiyan suna da yawa. So don haka na gaya maka shine a ba mu dama mu a ce an bar ai ana haka siyasa yi negotiation a yi rotation na ai ba constitution na ƙasar nan ba ne, tsari aka zauna aka yi. So don haka me yasa mu ba za mu yi wannan tsarin arewa ba? Mu ce to tunda mun haka ne, a arewa maso gabas kun yi, arewa maso tsakiya kun yi, arewa maso kudu kun yi, arewa maso tsakiya kun yi, yanzu arewa maso gabas zai ba su yi ba. So don haka mu a matsayin mu ne arewa mun yadda A bar 'yan arewa maso gabas ko su fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa.
To amma wata
Ya samu a ji lalata ba. Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, Alhaji Atiku Abubakar, ba so ɗaya fara tsaya takara ba, amma duk lokacin da ya tsaya za ka samu daga North West ake mishi keta, sai ka samu ƙuri'an ko a lalata ko a kai ma wani gefe daban a ƙasar nan, saboda tabbatar cewa ga bai samu ba. So irin wannan magana muke tun yanzu, shi yasa muka ce lokaci yayi da ya kamata arewan gaba da a dunkule, kar a sake nuna mana bambanci, don muna kamar mu a mu ba mana kallo kamar arewa, saboda irin wannan abu da ake yana kashe mana jiki, sai mu kamar ana mana kyaman mu, ba mana kallon arewa. So duk haka idan ana so a dunkule kamar da lokacin Sardauna, in ka duba ai Sardauna shi da ya samu ya ba wa prime minister daga North East, lokacin prime minister na daga Bauchi ya zo, ka gane ko? So wannan shine an nuna mana soyayya na arewa gaba ga gaba. Amma yanzu da aka dawo wannan karnin da muke ciki, sai ka sa mu da muke arewa maso gabas kamar ana kyaman mu, ba a son mu. So irin wannan magana muke yi, duk lokacin da aka ce ko da mataimakin shugaban kasa za a ba mu, za ka samu sai an kai ruwa rana kafin na a tabbatar mana shi. So don haka mu ba mu kai mu riƙe shugaban kasa ba ne, kullum sai a mataimaki zabar mu. So don haka shi yasa nake faɗa, mu ma lokaci yayi da ya kamata a tausaya mana, a tabbatar da cewa mu ma idan zaɓen ya zo aka ce arewa ne, to a ce a arewan ba wanda ya kamata su fitar da ɗan takara sai ma arewa maso gabas.
To amma Alhaji Ahmad Lawan, yanzu haka watakila wasu za su ce wanda yake ɓangaren mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, kuma a sake cewa an fidda ɗan takara daga wannan shiya, kuma Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP ya riƙe tikitin jam'iyyar PDP tsawon lokaci na yi mata takara, ba ka gani kamar kun so kanku?
Ba mu so kanmu ba wallahi, saboda ai na gaya maka cewa idan abin ya zo ya kamata mu a nuna mana ana son mu. Shi yasa nake gaya maka, ha yanzu ko shi da yake kai yanzu in ka duba mataimakin shugaban kasa da yake daga North East zo kam baka ga abubuwan da ke faruwa da shi ba, zaka samu yawanci masu mishi adawa na ai daga arewa maso kudu suke, ba arewa maso gabas ba ne. So saboda me? Saboda shi ba daga arewa maso kudu yake ba. Amma da a ce daga arewa maso kudu yake, ina son tabbatar maka zaka samu kima da abin da ke ciki da yafi abin da ake tsammani. But amma da yake daga arewa maso gabas yake, shi sa kake ganin abun shi din ma ba a ɗaukar shi ma kamar mataimakin shugaban kasa. So irin wannan abin da muke so bai kamata a dinga nuna mana kyama ba. Mu ya kamata mu ma yan arewa ne, in abu ya tashi na arewa a dunkule gaba ɗaya ba mu goyon ba 100%. Amma yanda ake nuna mana kamar cewa mu ba yan arewa ba ne, sai muna kamar na kyaman mu.
Watakila banda Alhaji Atiku Abubakar daga arewa maso gabas, wa kuke da shi wanda kake gani idan aka fitar da shi ya yi wannan takara kwalliya ta iya biyan kuɗin sabulu kuma zai kawo ci gaba da dukkan ɓangarorin da su bi shi?
Na ce maka muna da 'yan takara da yawa bila adadi daga kowane jam'iyya, kuma in dai daga duk abin da kake nema a arewa maso gabas, in dai maganar siyasa ne, ba abin da ba za ka samu ba. So don haka Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ɗaya daga cikin su ne a cikin dubban da muke da shi 'yan takara masu shugabancin ƙasar nan. So don haka in ka ce mana ka ba mu dama, mu mun san wanda zai iya tsaya takara ya ci zaɓen nan. So don haka ka ba mu dama ka ce ku kun yarda gaba ɗaya ba wanda zai nema a arewa yanzu, an bar arewa maso gabas su ɗan takarar shugaban kasa, kai ko ba za mu baka mamaki ba. So don haka duk irin 'yan siyasa da kake nema a arewa maso gabas ba wanda ba mu da shi. So shi yasa kake gani ba taɓa yin gwamnati wanda ba ma ciki ba, saboda an san da ilimin mu da hangen nesa mu, shi yasa ake yi da mu. Ba gwamnati za ta zo da ba ma ciki. Amma ya kamata mu ma a tausaya mana bana, a ce an ba mu dama mu tsaya takara, mu kuma ba mu tsaya takara kadai ba, mu zama kasance in ana tarin arewa ce ai akwai wanda taɓa zama shugaban kasa daga arewa maso gabas.
To me shawaranka a ƙarshe da kuma kiranka?
Kira da ƙarshe ne, ina kira manyan mai mu na arewa suna su yi magana da na yi nan, kar a bari arewa ya rugaje, saboda kamar da na gaya maka ɗazu, idan muka ga an fara kyaman mu, mu ma za mu ce maka yau mun balle mun koma da mu da arewa maso tsakiya, mun koma mun haɗe mun zama abu guda ɗaya. So duk lokacin da aka ce mutum ya fito daga arewa maso kudu, za mu ce ma ba za mu yi shi ba. So don haka in ba daga cikin mu ba ka fito ko arewa maso tsakiya ko arewa maso gabar ba, ba za mu yi ba. So kaga daga nan an samu rabuwar kawuna. Wannan rabuwar kawuna ne ba ma so, saboda kullum mutane suna samun ilimi a siyasa. So idan da mu da ya wuce su za su yi haƙura, mu da muke tasowa baya ba za mu haƙura ba, saboda muna ganin ga dama ya kamata a ba mu, amma kullum ana hana mu.